Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan darasi na littafin Ahalari. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun tike ne a wato ƙarshen fasalin da malam yake cewa faslun iza ta'ayyanatin najasa. Mun ɗan yi bayanai waɗanda suke takaitattu, dama mun ce littafin za mu yi shi na taƙaice. Insha Allah yau kuma za mu shiga fasali da yake yin magana akan fara'idul wudu'i, farillun alwala. Idan aka ce alwala, Allah maɗaukakin sarki shi da kansa ya mana umarni da mu yi alwala idan za mu yi sallah, da yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq. Idan an kula, darasinmu ne kuma ya ɗan bambanta darasinmu na baya, da yake akwai ɗan wasu buta da kuma ɗan wannan da muke da za mu ɗan yi gwada mutane practical. Abun an sani da Allah, abun kowa ya riga ya sani, sai dai kuma muna amfani da ayan da Allah yake cewa wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kowa ya san yadda ake yin alwala, amma kuma Allah ya ce a tunatar, saboda tunatarwa yakan amfanar da mu'mini. Hakan ta sa insha Allah za mu ɗan yi abun a aikace domin ya ƙara mana wato ƙarfin gwiwa. Idan da akwai wani ɗan kuskure ko kuma wani wasu abubuwa, wasu gurare da ake ganin kamar na gyara ne, insha Allah ga mai buƙatan gyara sai ya gyara. Idan ko da mu ɗin ne mun aikata da wasu abubuwan da kuskure, kuma dama ƙofa buɗe take, a kira mu a sanar da mu abu kaza ba haka ba, haka ya kamata, insha Allah za mu gyara. Da farko malam yake cewa fara'idul wudu'i sab'atun, farillun alwala guda bakwai ne. Na farko mai anniya, niyya. Na'am, na farko anniya. Ita kuma niyya ba wai furtawa ake a baka ba, ana ƙudurtawa ne a cikin zuciya. Mutum zai yi niyyan fa zai yi alwala bayan ya kammala sarkinsa kenan. An gane? Na farko anniya, mutum zai yi niyya akan fashi fa zai yi alwala domin ya gabatar da sallansa na ibada, domin ya gabatar da sallansa na farilla ko nafila ko kuma sallah na jana'iza. Na farko kenan. Na biyu, wa ghaslul wajhi, wanke fuska. Yaya ake wanke fuska? Shine amfani wannan practical din kenan. Malam yake cewa ghaslul wajhi shine wato wanke fuska. Ga yanda ake wanke fuska. Mutum zai ɗebo ruwansa haka haka, tun daga saman nan za fara wankewa haka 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 haka. A littafin Risala yake cewa za a fara daga manabitis shari, daga inda ruwa wato gashi yake tsirowa har zuwa ƙasan nan gabaki ɗaya, wannan ana kiransu fuska. Faɗin kuma tsakanin nan da nan, tsakanin ma bainal uzunaini, kamar da mai Risala yake faɗa, tsakanin nan da nan shine wato faɗin fuska. Wajibi ne mutum ya wanke fuskansa idan ya zo gabatar da wato alwala. Allah yake cewa faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Kun ga wanke fuska yana ɗaya daga cikin ƙa'ida na wanke alwala a lokacin da aka na wanke wato na alwala a lokacin da aka zo wato gabatar da alwala. Malam yake cewa wa ghaslul yadaini ila al mirfaqaini, da wanke kuma hannaye ya zuwa ga al mirfaq. Idan aka ce al mirfaq shine nan wajen wanke hannaye zuwa gwiwa. Misali mutum zai ɗauko ruwansa haka sai ya wanke haka zuwa nan wajen, mutum ya tabbatar cewa ya wanku. Da malam yake cewa wal fawru wad dalku, za yi shi a gaggauce, sannan kuma za yi ana cuɗawa, tunda Allah ya ce faghsilu, ku wanke, to dole mutum zai tabbatar cewa ya wanke ko ina da ko ina ya taɓa. A ka'ida sau uku ake yi. Malamai sun ce ana yin sa sau uku ne ba don komai ba, saboda a tabbatar cewa ko ina da ko ina ruwa ya riga ya taɓa. Yatsun hannu ma dukka za a dirje su mai kyau, saboda a tabbatar cewa ko ina da ko ina wani ruwan nan ya taɓa. Kun ga nan wajen shine almirfaq zuwa wato gwiwar hannu. Na uku malam yake cewa wa mashur ra'si, da kuma shafar kai. Allah madaukakin sarki yake cewa wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, wato shine a shafa kai. Ya ake shafan kai? Shafan kai haka ake yin sa. Idan aka ɗauko ruwa za a ɗan sassafe shi kaɗan, sai a fara daga inda wato gashi ya fara tsira, daga nan kenan har zuwa baya ga baki ɗaya. Aikata haka farilla ne, duk wanda bai aikata haka a alwalansa ba, wato kusan bashi da alwala, tun da umarni ne daga Allah. An gane? Tun daga farkon gashi zuwa wato ƙeya, babu bambanci tsakanin mace da namiji, kowaye zai wannan shafan kai.
Sai dai iyaka malamai wasu sun ce za a yi haka, wasu suka ce haka za a yi. Ala'ayi halin dai ruwa dai ya taɓa kan mutum shine abin da ake nufi. Kaiwa farilla ne, dawa kuma wato sunna ce. Malam yake cewa wa ghaslu rijlaini ila alka'abain, da kuma wanke kafafuwa ya zuwa ga wato alka'ab. Idan aka ce wanke kafa shine mutum wato haka, an gane? Haka zai wanke kafafuwan, haka ya tabbatar cewa kowane lungu na yatsa ya shiga. In aka ce alka'ab shine nan wajen, wannan idon sawun nan shi ake nufi da wato alka'ab. Za a ga malam ya ce wal fauru waddalku, ana buƙatar mutum zai gaggauta gabatar da alwala, sannan kuma ana buƙatar mutum zai cuccuɗa ko'ina da ko'ina domin ya tabbatar cewa wato ko'inansa sun wanku. Wa sunnanuhu, hakanan sunnonin alwala shine ghasl yadaini ila alku'aini, shine wanke hannaye ya zuwa ku'u. Ina ne ku'u? Na'am, shine nan wajen. Mutum yayi haka a farko kenan, tun kafin ya soma gabatar alwalan shi zai fara gabatarwa. Da yake muna magana ne daga farilla zuwa sunna, shi yasa abin ya zamanto wato a juye. Daidai nan wajen mutum ya tabbatar cewa ya wanke su, imma da buta zai alwala, imma da ƙwarya zai alwala. Kusan wajibi ne wato mutum ya wanke wa'annan wuraren. Inda shuru'i shine yake cewa wato a lokacin fara alwala. Wal madmadatu, hakanan wato kurkurar baki. An gane? Wal madmadatu, kurkura baki. Kurkura baki haka mutum zai zuba wato ruwa a bakinsa ya kurkure shi mai kyau ko ina da ko ina, ya tabbatar cewa wato ruwa ya taɓa. An gane? Wal istinshaq, hakanan shaƙarwa. Annabi yake cewa wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'ima, kai mubalaga, kai istinshaq sosai fa sai fa in ka kasance in kana azumi ne. To in kana azumi ne babu komai, amma kusan wajibi ne mutum wato zai mubalaga sosai wajen wato al istinshaq. Sakan al istinthar, fatarwa, mutum zai fatar da ruwan da ya shaka. Sannan waraddu masur ras, da maidowa daga shafan kai. Ɗazu ba muka ce farilla bane, dawowa da shafan kai wato sunna ne insha Allah ta'ala. Hakanan wa masul uzunaini, wan shafan kunnuwa, ana nufin cikin wajensu da kuma cikinsu. Ba lallai ne sai mutum ya saka ruwa a kunnensa ba, ana buƙatan dai ka ɗauki ruwa haka sai ka wanke shi haka. Sannan kuma akwai wani abu guda ɗaya da ban magana akwai ba, wata jididil ma'i lahuma, da sabunta ruwa a gare su. Misali idan mutum ya shafa kai haka, yana kawowa zai iya kaiwa ya shafa kunnensa. Hadisi ya tabbata kuma sahihiya. Sannan kuma yana da zaɓi biyu, zai iya yin haka idan ya kai ya kawo sai kuma ya ƙara ɗaukan sabon ruwa ya shafa kunnensa. Wannan ma muna da sahihiyar hadisi, akwai hadisin Anas da kuma wato hadisan da sahabbai suka rawaito. Akwai na hadisin Zaid, sannan kuma akwai hadisin wato na'am, akwai hadisin Zaid da kuma wanda aka rawaito a sunnoni cewa annabi dukkanin su biyu ya aikata. Wa tartibu bainal farad, hakanan jerinta tsakanin farillu. Idan aka wanke hannaye, a wanke fuska, a zuwa wanke hannu, a shafa kai, a wanke kafa. Wa'annan sune tajdidil ma'i lahuma. To wa'annan su ne wato farillun sallah, a farillun alwala a taƙaice. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil.